الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له الفداء. To insha Allah mun karanta aya ta 90 wanda take cewa bi isa mashtarau bihi anfusahum an yakfuru bima anzalallahu. Wannan aya din mun karanta, mun yi tarjama, na ce to za mu yi sharhin ta insha Allah a nan gaba. Aya ta 90 suratul Baqara. Dangane da tafsirin wannan aya, akwai nan na karto daga tafsirin Imam Al-Askari alaihi salam, yake cewa zamma Allah ta'ala al-yahuda wa aba fi'ilahum fi kubrihim bi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi. Allah ta'ala ya zargi Yahudu da zamma da aba duk ɗaya a Hausa. Ya zarge su, ya zargi Yahudu, ya kuma zargi aikinsu a na kafircewansu da wannan manzo sallallahu alaihi wa alihi. Sai ya ce bi'sa mashtarau bihi anfusahum, abinda suka sai da kawo kansu da shi ya munana. Wato ma'ana yanzu sun sai da ransu ne, sun sai da rayukansu, sun miƙa su kamshi wani abu a madadinsa. Anfusahum su ne shine maf'uli, shine abinda aka saya. To abinda suka sayar da rayukansu da shi ya munana, a wato abinda suka karɓa matsayin kuɗin da aka biya su wajen miƙa rayukansu ɗin. Sai ce ai ishtarau habil hadaya wal fudul allati kanat tasiru ilayhim. Wato sun sai da ita ransu ɗin, ko da ke ko an fusa jam'in rayuka ɗin, rayukan sun sai da su da 'yan kyaututtuka. Da fudul su ne gana'im. Fudulul gana'im ya ce nan ya fasara shi da ma fadala min hahina tuqsam, wa fudulul mal baqaya az-za'idati min haja a lisan al-arab madatul fadl. Fudul shine abin da ya birbishi, wato idan aka gama rabo aka sami raguwa sai a ce wannan nasu wa'annan manya ne, sai a ba su. Kinaya ga ainihin tarkacen duniya. Kanat tasu ilayhi limon da take zuwa musu. Wa kana Allahu amarahum bi shira'iha min Allah bi ta'atihim lahu li yaj'ala lahum anfusahum wa intifa'u biha da'iman fi na'imil akhirah. Alhali Allah ta'ala ya umurce su da sayar da ita, kinaya ga rayuka din. A cikin Alkur'ani, inna Allah ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. To kun ga ainihin ranka ka sayar ka ba Allah da dukiyanka akan a baka musaya ya baka da aljanna. To su abin da aka umarce su kenan, an umarce su da sayar da ransu ne ya zuwa ga Allah da yin masa da'a domin ya sa musu ni'ima da wamamma a lahira. Falam yashtaruha, sai ba su sai da anfusahum din ba, domin haɗin yana kuma ga nan ga da jam'in anfusa ne, jam'in nafs. Sai ainihin ya zama sai suka sai da rayukan, ba sai da rayukan su ga abin da aka ce su sayar ba. Bal ishtaruha bima anfaquhu fi adawati rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi. A sai ma suka sayar da rayukan nasu da abin da suka ciyar don adawa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, liyabqa lahum izzahum fid dunya. Yawa, don izzan su ta wanzu a duniya, wato ɗaukakan da suke da shi tunda dacin su ne manya. Yanzu ga Allah ta'ala ya turo annabi, su ne masu ilimi, su ake tambaya su ba da fatawa. To gashi an aiko annabi da shari'a da addini na gaskiya da littafin da ya fi nasu. To me yanzu kuma yaya?
Sai su tsaya matsayinsu, ba za su sauko su zo su bi wannan annabi. Shine domin ainihin izzan su ya rawan lai buƙalahum izzahum fid dunya wa ru'asatahum alal juhal, da shugabancin su akan jahilai, tunda su jahilan suna biye da su akan cewa su wakilan Allah ne. To yanzu idan suka ce ga gaskiya nan, da su da mabiyan nasu ina za a koma? Za a koma abi annabi. To su kuma suna son su ci gaba da zama a manya, ana biye da su. Muna faɗin wannan don ka lura cewa Yahudun wannan lokacin su ma abin da suke kenan, Yahudun musulmi, Yahudu hadhihi al-umma. Wa yanalu ala tariqi dalalat, domin wa yanalu muharramat, sun sami abubuwan da suka haramta, abubuwan da ake kawo musu ɗin nan ba bisa haƙƙi ba. Wa asabul fudulati min as-safalati wa sarafuhum an as-sabil ar-rashadi wa waqafuhum ala tariqi dalalat. Kuma suka samo dukiyoyi, fudulat ɗin nan tarkace, suka samo dukiyoyi daga safala, wato ainihin wawayen mutane, su mabiyansu wanda suke biye da su ba tare da sun san me ya kamata, suna ganin su a matsayin su malamai ne, shugabanni. Suka karkatar da su ga barin tafarkin shari'a, kuma suka tsaye da su akan bata, bace-bace ma. To kun gani, wato wannan abin da suka yi kenan, sun ga shari'a kuma sun san shi ne, sun tabbatar da cewa wannan manzo ne daga Allah, wannan da aka faɗa a littafinsu. To amma suna da matsayi, yanzu kuma matsayin na suke so su riƙe, ba za su zo su bi su zama mabiya ba, sai dai a bi su kamar da dama ana bin su. Sai suka riƙe wannan matsayin, kuma tun da ana ɗan samun abubuwa, akwai ushara a Yahudanci, aka za kawo 1 bisa 10 na abin da ka mallaka. Ya fi humusin mu da muke bayarwa, don humusi a wurin mu ba na duk dukiyanka ba ne, na abin da ya hau birbishin buƙata ne, shi ne kake ba da humusi. To amma su ainihin a cikin uwar kuɗi ake ba su 1 bisa 10, ba a birbishin buƙata ba. Duk abin da kake da shi, kana da shanu 10 sai ka ba da guda ɗaya ushira. To muku a wurin mu a zakka, babin zakka, sai shanu sun kai wajen 40 kafin ɗaya fita, ko ka gani? Su ku a wurin su kaga ainihin 1 bisa 10 ne. Kaga abin da muke ba da ɗaya, su huɗu za su baya. To shi kenan, wannan dai shine ma'anan sai da rai ɗin. Sun sai da rayukansu, amma mai suka karɓa a wajen a matsayin kuɗin sai da rai ɗin? Tarkacen duniya. Alhali an umarce su da sai su sai da rayukansu ne domin a biya su a lahira. Sai suka sai da rayukansu suka karɓi ɗan abin duniya. To tir da wannan abin da suka karɓa na duniya, ɗan abin ɗan tamani ƙanƙani, wanda kuma gobe kiyama a madadin wannan dawama a wuta. To sai ma'anan ya fito a fili, an yakfuru bima anzalallahu bagaya, shine ai bima anzalallahu ala Musa alaihi salam min tasdiqi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi. Wato sun kareta, sun kafirce da abin da Allah ya saukar mu Musa. Sun san cewa a cikin Attaura haka yake, an sifata musu wannan abin annabi. Me yasa suka kafirce? Bagaya, udwanan kenan, da hasada, gaba da shishigi da hasada. Sai ka suka ce to gashi, amma Musa, amma a tauran Musa an ce wannan fa shine annabin, kuma ga sifofin shi, kuma shine ya zama balarabe. Kaga an karyata. An yi nazzallahu min fadli ala man yasha'u min ibadi. Me yasa suka yi haka nan? Bagayan an yi nazzalallahu min fadli ala man yasha'u min ibadi, saboda hasadan Allah ya saukar da fadalansa ga wanda ya ga dama a cikin bayinsa. Wannan fadala mai ma'anansa? Annabci. Qala wa inna ma kana kufruhum li baghihim wa hasadihim lahu. Kafircin su da shishigin su, wa inna ma kana kafircin su saboda shishigin su ne da hasadan su gare shi.
Lamma anzalallahu min fadlihi alayhi, yayi lima koko lima anzalallahu min fadlihi alayhi, saboda abin da Allah ya saukar na falalansa gare shi, shi wannan manzon kenan. Sai ya zama wannan annabcin kuma yanzu ballantana ma ba ma kawai annabci ne fas ba, shine manzon da duk aka ba da su labarin zuwansa, shine manzon manzanni. Saboda mene? Sauran manzannin ma manzanninsa ne, shi ya fi kowanne fifiko. To sai ga wannan falalan wanda suke tsammani a cikinsu zai fito, sai ga shi ga wanda aka ba. To waye ba shi? Allah ta'ala. Ce wa huwa alqur'anu alladhi abana fihi nubuwwatahu, shine alqur'anin da ya bayyana annabcinsa a sarri, wa azhara bihi ayatahu wa mu'jizatahu, kuma ya bayyana ayoyinsa da mu'jizarsa. To sun makara sannan ya ce fa ba'u bi ghadabin ala ghadab, suka komo da fushi akan fushi, yani raja'u, ma'anan ba'u sun komo da fushi akan fushi. Wa alaihimul ghadabu min Allah ta'ala ala ghadabi atharin ala ghadabin athar garb, suna da fushi daga wajen Allah ta'ala akan fushi a gurbin fushi, wato wani fushi ya bi wani fushi din. Ya ce wal ghadabul awwal hina kadhabu bi Isa ibn Maryam alaihi salam, fushin da Allah ya da su na farko shine da suka karyata Isa dan Maryam alaihi salam, aka yi fushi da su. To yanzu kuma wal ghadabu thani hina kadhabu bi Muhammadin sallallahu alaihi wa fushi na biyu kuma da suka karyata Muhammad sallallahu alaihi wa. Wannan duka a cikin tafsirin da ake nasabta ba Imam al-Askari alaihi salam. Shafi 401. To nan shi mai sharhin Burhani ya ƙara wani abu, ya ce wal ghadabul awwal an ja'alahum qiradatan khasi'in wal anahum ala lisani Isa alaihi salam. Fushin farko shine ainihin an juya su ya zuwa birori kaskantattu, kuma an la'ance su a harshen Isa ɗan Maryam alaihi salam. Wato in ka ji annabi ya tsine ma mutum, to Allah ne ya tsine masa. Wato Allah, kamar da Allah ya lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam. So in ka ji annabi ya tsine ma mutum, wa ya tsine masa? Allah ne ya tsine masa ta bakin annabi din. To fushin farko kenan. Wal ghadabu thani hina sallallahu alaihim suyufa Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa ummati hatta dhalla lahum biha. Fushi na biyu kuma shine yayin da Allah ya sallada a kansu takubban Muhammad sallallahu alaihi wa alihi da iyalansa da sahabbansa da al'ummansa, suka kaskanta su da wannan. Fa imma dakhalu fil islam ta'ina wa imma addawul jizyata sagirina dakhiri. Kila lokacin da ake rubuta wannan tafsirin ne, yanzu wanda ya canza, ko dai su shiga musulunci suna masu da'a, ko kuma su ba da jizya suna kaskantattu walakantattu, ɗayan biyu. Na'am, har yanzu kamar yadda Allah ta'ala ake cewa wa durbat alaihim dhillatu aila masu kibu, wannan haka ne cewa Allah ya jefa masu zilla illa bi hablin min Allah wa hablin min nas wa ba'u bi yana nan tafi wa ba'u bi ghadabin adha ghadab. An jefa masu kaskancin da kullum ba Yahude baka ganin shi sai ƙarƙashin kariyan wani. Ko yanzu suna ta ta'adda, amma yan lelen wa'yansu shaidanu ne, kullum suna manne tare da saladin don su sami mafaka, ko dai bi hablin minan lahi ko hablin minan nas. Yanzu kaga abin da ake ce Majalisar Ɗinkin Duniya shi ke ta kakkare su kullum, ya ta beto a ta beto a ce shi kenan. In an ce ko Allah wadai ba a yi da su, in an yi sai wata ƙasa ta ce lalle ba sai dai Allah wadai da hadda Falasɗinawa ma duk a haɗa su a yi musamman.
Ce to ya za a yi da wanda ya kisa da wanda aka kashe duk a yi Allah wadai da su? Sun ce haka za a yi, in ba ka ba a fasa. To sai a fasa. Kaga suna da kariyan UN da US. Ko? Da Allah wannan kaskanci ne ko ɗaukaka ne? Eh, kaskanci ne wannan. In ka isa ka zama kai ne, kai ne wani mana. Ba isa a taɓa ka ba, amma sai ka manne wajen ƙarƙashin wani mugu. Ka ce ina da kumurci ya sare ka, sai ka koma, sai a koma baya. To shi ne. To ko kuma su hablum min Allah in suna, in musulmi suka ba su amana, in musulmi ne suka ba su amana, to hablum min Allah kenan. To yanzu hablum minan nas suke riƙe da. To shi kenan, wannan aya na da kuma batsan ruwayoyi daban-daban. Akwai ruwaya Kafi da Ayyashi. Duk nan cikin Kafi akwai ruwayan da ke cewa ya kawo isnadinsa wanda ya toko daga Jabir daga Abi Ja'far alaihi salam, yake cewa wannan ta sauka ne dangane da Ali alaihi salam. Bi'sa mashtaro bihi anfusahum an yakfuru bima anzalallahu fi Ali bagaya. Wato wannan muna ce mashi tawili saboda na'am, domin Yahudawa na al'umman su ba abin da suka yi ke bayan kamar yadda Yahudun Bani Isra'ila suka yi, suka kiyarda su bi Muhammad salamullahi wa salawatu alaihi wa ala ali, saboda shi ba Isra'ila ma dan uwansu suka ƙi. To haka kuma su kuma Yahudawa al'umman suka ce su kuma ba dai bayan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, ba dai kuma wanda Allah ya umarci Muhammad din ya kafa ba, ba shi ba. To su ma sai suka yi bagaya. To cikin aya shi ma shi yan irin wannan cewa bi'sa mashtaro bihi anfusahum an yakfuru bima anzalallahu, ya ce fi aliyin bagaya. An yunazzalallahu min fadlihi ala man yasha'u min ibadi. Ko bai kama ba? Yawa, Allah ya ba wani falala, kai kuma ka ji haushi, ka ce ba za ka bi ba, tun da shi aka ba. Sawa'un wannan Yahudi ne ma manzansa, Yahudi ne ma Muhammad sallallahu alaihi, ko kuma al'umman Muhammad ne da suka yi ma Ali. Don sun tambaye shi ma suka ce wannan daga gare ka ne? Yana fassaran sa'ala sa'ilun bi azabin waqi. Wani ya zo ce ka ce mu yadda kai annabin Allah ne, mun yadda, mun bi ka akan. Ka ce mu yi sallah, muka yi sallah. Ka ce mu ba da zakka, muka ba. Mu yi azumi, mu yi kaza, duk ka ce mu duk mun yi, amma yanzu ka zo da abin da kuma wannan bayan ko yanzu bai wannan duk bai ishe ka ba, yanzu kuma zaka tafi zaka kafa mana dan gidanku. Wato abin dindindin a gidanku zai zauna kenan. Wannan daga wajenka ne ko daga wajen Allah ne? Ya ce daga wajen Allah ne. Ya ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa abdir alaina. Allah ya sauke, ya kira ma kansa, Allah ya mashi ruwan duwatsu. Kwalo-kwalo suka ce ba dai wannan ya auku ba. To menene bagaya? Bagaya cewa dan me za a ce wane ne? To sai ce fa ba'u bi ghadabin ala ghadab, ya ce yani Bani Umayya. Wadal kafirin yani Bani Umayya azabun muhin. Fa ba'u bi ghadabin ala ghadab, suka komo da fushi akan fushi. Mun koma kan fassarar Yahudu. Walil kafirina azabun muhin. Wannan kun ga fushin Allah a nan, azabansa gobe kiyama. Kuma gobe kiyama akwai azaba mai tsanani a kansu. A nan Faidul Kashani ya kawo wani ruwa, ya ce da ƙala Amirul Muminin alaihi salam, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi yaqulu, man su'ila an ilmin Fakatamahu hina yajibu izharuhu wa yazulu anhu taqiyya jaa yawmal qiyamati mulajjaman bil jamin min nar. Amir Mu'minin alayhi salam yake cewa na ji manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yana cewa wanda aka tambaye shi dangane da ilimi ya ɓoye shi ta yadda a yayin da ya waje ya bayyana shi, kuma taƙiya ya gushe gare shi. Don akwai ilimin da an tambaye ka in ka faɗa ka mutu, gaskiya ne amma ba za ka iya faɗa ba, in ka faɗa za ka mutu. To sai ka faɗa yawa. To in ba tsoron wannan, ina jin ban san ko mun karanta baya ba dangane da cewa ainihin ana cewa Imam Jafar Sadiq ya ce ainihin aka ce ya batun cewa idan Sayyidu Shuhada shine Hamza da duk wanda ya faɗi gaskiya gaban Sultani Ja'ir ya kashe shi. Sai Imam Jafar ya ce eh haka ne, da sharaɗin cewa shi sarkin zai gane abin da shi wannan yake gaya masa, kuma shi mutumin ahalin a karɓi maganarsa ne. Akwai malamin da in yi ya gaya ma sarkin ya kamata sarkin ya ji, kuma ya ta sharuɗan nan biyu zai iya mashi magana, shi ahalin ya magana a jini, sannan kuma shi kuma ya fahimci me yake cewa. Kaga in bai cika wannan sharuɗan ba, ba zai zama haka nan ba. Idan dama maganar da ya faɗa ba wanda zai gane, sai aka kashe shi, to kaga shi ya ja ma kansa ko kuma shi ba ahalin ya faɗa ba ne. To shine, to sanan yake wannan abin da ke cewa wanda ya ɓoye gaskiya a yayin ya fi ɓoye ilimi bayan da aka tambaye shi, alhali wajibi ne ya bayyana kuma ba bukatan taƙiya. To ja a yau malƙiyamati mulajjaman bil jamin min nar, zai zo ranar kiyama an masa linzami da linzamin wuta. Linzami mun san ana sa a bakin doki, akan sa linzamin ƙarfe wannan an ja shi sai ya tsaya, na saka mai su kwana. To shi sai a sa mashi linzami na wuta ranar kiyama. Da ka an taso kaga mutum da linzamin wuta a baki, to ka san aha ya ɓoye gaskiya. A lokacin da ya zama wajibi a bayyana, an fahimta, a lokacin da ya zama wajibi, don kar ka je ka faɗi wata gaskiyan da za ta jawo maka abin da za ta jawo maka ce an ce ba a ɓoye gaskiya a mahallin da ba a ɓoyewa ake nufi. To su kaga wannan yana da nasaba da wannan babin, domin su wa'annan mutane sun ga manzan Allah kuma sun san shi ne, kuma suka duba littafin suka gane shi ne. Amma mai suka ce mutanen su shi ne, amma ba za mu bi shi ba saboda balarabe ne. Ai sai sauran mutanen sai su je su bi, da su ga mutanen su to kun gane alƙawarin Allah gaskiya ya cika, dama ya ce manzon Allah zai zo na ƙarshe, gashi ya zo kuma mun gane shi ne, kuma shi ne wannan Muhammadu ɗin, ba wata tantama shi ne, amma ba za mu bi shi ba. Kun san dalili? Saboda mu manya ne, manyantakan mu ba ma so ya gushe ya rabu da mu, kuma kun ga kuna tattaro mana abubuwa muna samu, cikunan mu sun yi ƙatun ƙatun, muna ta shagalin mu. Yanzu in muka zo za mu rasa wannan shagalin, saboda haka muna so ku ci gaba da bin mu akan abin da muke akai, mu ci gaba, ba za mu bi gaskiyan ba. Mutane me za su ce musu? Sai su ce to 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 ku sauka lafiya, sai su koma su bi gaskiyan. To dun su riƙe mutane akan bata din, sai suka ce in gaskiya ne Allah ya ce za a turo manzo, to kuma kar ku ruɗu ku ga kaman wannan ne shi wannan manzon da aka ce zai zo, an gaya mana wani shi wani dogon mutum ne mai ƙaton ciki, haka suka ce, kuma gashin shi ja ne, kuma saura shekara 500 ya bayyana. Gashi sai suna saura shekara 500, kamar yana karatu ne sai ya ja ya kalkala ya ce 200, ka gani? A ce to a shekara wani yana karanta a taura, a ce saura 500, to 500 wa zai gani a cikinsu? To kuma yaushe kake jiran wani dogon mutum da katon ciki da jan gashi? Dala in kaga wannan mutum me za ka yi yanzu? Ai sai dan nawa guje. Wai suka ce wai shi wai su baka, alhali kuma sun karanta su ba annabin sun gani. To sai ya zama sai suka ɓoye mutane gaskiya, sai suka yi musu ƙarya.
Sai suka ja su akai, sai aka ci gaba, suka zama suka mutu da manyan takansu, sun mutu a manyan mutane kan. To har yanzu magana kenan. Wani zai ga cewa ga gaskiya, amma in ya bi ta zai rasa matsayinsa, sai ya karya ci gaba da riƙe matsayinsa har ya mutu a babban mutum. To in ya mutu a babban mutum, gobe kiyama ya zai taso? Babban mutum linzami a bakin manya, babban malami da linzamin ƙarfe wuta na ci. A ce a ya aka yi gafata mana ce a san gaskiya ba faɗa ba. To Allah ya sauke. Din da ce kuma wani kafirin azabun muhin, ya ce ani lahum azhar liyan bi an sabab. Wato wannan, wato suna da azaba mai malakanci gare su ne fi bayyana saboda dalilin ɓoye gaskiyar da suka yi. To aya ta gaba. Wa idza qila lahum aminu bima anzala Allah qalu nu'minu bima unzila alaina wa yakfuruna bima wara'ahu wa huwa al-haqqu musaddiqan lima ma'ahum. Qul falima taqtuluna anbiya Allah min qablu in kuntum mu'minin. Idan aka ce da su wa idza qila lahum aminu bima anzala Allah, aka ce da su ku yi imani da abin da Allah ya saukar, wato ya saukar ma wannan Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi na alqur'ani kenan. Wannan alqur'ani kuma zancen Allah ne, ku yi imani da shi. Me ya amson su? Qalu nu'minu bima unzila alaina, za mu imani da abin da mu aka saukar mana ne na at-taura, mun yadda da at-taura. Wa yakfuruna bima wara'a, su karyata abin da yake bayan shi, wato duk abin da Allah ya saukar ko gaskiya ne bayan at-taura to ba za mu yadda ba. Wannan da hukuncin hankali, in Allah ya saukar da gaskiya kai imani da shi, in ya sake saukar da gaskiya mai za ka yi? Yawwa, ba sai ka ce ai shikenan tunda na karɓi gaskiyan farko, ko ya sake saukar da wani gaskiyan ma ba zan karɓa ba. In haka nan ne ma bai kamata ka karɓi attauran gaba ɗaya ba, tunda a hankali aka sassaukar ko. To kaga ta wannan sai suka riƙe attaura, suka kafirce da Linjila, suka kuma suka kafirce da alƙur'ani, suka ce za mu yi imani da abin da aka saukar mana ne kawai. Su wa ka yakfuruna bima wara'a, duk abin da yake bayan shi, duk wata gaskiya da Allah ya saukar banda wannan ba su karɓa ba. Wa huwa al-haqqu ala shi wannan gaskiya ne yawa, kuma ba kawai ma gaskiya ba ne yake ce li'annahu huwa an-nasikhu lil mansukh alladhi taqaddamahu. Yawa, ka san wani abu idan yadda dokoki ke sauka, in doka ta sauka daga baya wata zo ta sauka, in suka yi karo to ta baya ɗin ta goge ta farko, ko ba lura ba? Idan misali da can an ce a ba da ushara, sai yanzu aka zo aka ce a ba da kumusi a kan ganima kawai, to wannan ya soke ushara ko? Haka na al'amuran yake yanzu. Ushara ba shi, amma suna karɓar ushara yanzu, amma ushara to cancel, an yi cancel saboda idan Allah ya saukar da hukunci, in ya saukar da wani hukunci bayan shi, in sun yi karo wanne ne za a ɗauka? Wanda ya zo daga baya, saboda ya zama shi ne nasihi, wancan ya zama mansuhi. Yawa, saboda haka yanzu ina in suka tafi ko karatun da muke nan muna faɗan wa'insu abubuwan da aka sauka a taura, sai mu fassara shi da cewa mu ma an saukar mana. Saboda mene? Hukuncin yana nan bai canza ba, kamar da makaranta baya dangane da ainihin wa ma umiru illa li Abdullah. Baya kaɗan muka karanta har nake ce muku to wannan ana nufin su ake nufi. Yawa, wa idh akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah. Yawa, mun fasara muka ce to kun ga wannan yana nan. Wa bil walidaini ihsana wa lidhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lillahi husna wa qulu lin nasi husna kai wa aqimus sala wa atuz zakat. To wannan mansuhi ne, yana nan yana aiki. Yawa, sai muka fassara shi ma akan cewa duk da a taura ne, ayan a taura ne, amma mu yana aiki akan mu. Sai inda aka sami karo, Ya zama wannan ya goge wancan, to sai a ɗauki wannan aje wancan. Amma in dai in ba su yi karo ba, to wancan ma yana ne yana aiki shi. To saboda haka ga yanzu idan ka ce ba za ka karɓi wata gaskiya in ta zo daga baya ba, to za ka yi amfani da mansuhi, ko kuma yin amfani da mansuhi ainihin ya zama sabo. Idan aka yi doka aka zo aka sake doka, mai da ɗan adam kan yi doka, ka ɗan adam na yin doka, ai in yi dokokinsa yakan zo ya sake canzawa. Sai za ka ji an ce ga constitution ɗin 1960 wanda aka karɓi yanci daidai. Yanzu ka ɗauko ka karanta, za ka gana an ce Najeriya jihohinta guda uku. To sai ka ce da wannan za ka aiki? Sai a ce maka ai an yi sabon constitution. In ka ɗauko na 63 ka duba shi kuma, sai ka ga shi kuma ya ce jihohi huɗu ne. A haka za ana yin wannan yana kankara wannan, ana yin wannan yana kankara wannan, na baya sai ya wuce. To haka nan dokokin Allah, in ya saukar da wannan, ya saukar da wani bayan shi, wancan ya koma na ya su koma na gidan jiya. Amma ko a wajen mutane su ma akwai dokokin da suna nan in ba a goge su, har sai in an goge doka ne ake kau da ita. To su yanzu abin da Yahudu suka yi shine sun ce nu'minu bima unzila alaina wa yakfuruna bima wara'ahu wa huwa al-haqq musaddiqan lima ma'ahu. Alhali abin da suke kafirce da shi nan kuma gaskiya ne wanda ya gazgata abin da yake tare da su. Ba ma kawai banda wannan, akwai abin da yake yanzu dole shi wannan za su bi, dole shi za su bi, domin ainihin ya kankara wancan tun da daga Allah ne. To qul fa lima taqtuluna anbiya Allah min qablu in kuntum mu'minin. To ka ce da su ya manzo Allah wajen ansuwa da suka ce nu'minu bima unzila alaina, ku zo ku imani da alƙur'ani nan da aka sauko wa mu wanda aka saukar wani shi muka riƙe a taura kawai. To wanda aka saukar bayan wannan fa ba mu yarda ba, dole abin da aka saukar in ba dai a taura ba ne ba za mu yarda ba. Haka ne? To me yasa kuka ki kashe annaba in ku mu'mine ne? Kun imani da taura? A ina a daukawo aka taura a karanta, ina inda tace ya ayyuhal ladzina amanu uqtul anbiya Allah? Za a samu wannan ayan a taura? Akwai aya da ta ce ya ku wanda kuka imani ku kashe annabawa? To me yasa kuka kashe annabawa? Imani da taura ne wannan? A san wannan an so amma abin raddi ne mai shiga jiki, za su shiru. Da ya ce to in dai hakum ne, me yasa kuke kashe annabawa? Ya ce falima taqtulu na falima kuntum taqtuluna. Ya ce lima kana yaqtulu aslafakum. Yau domin su wayannan Yahudawan Madina a lokacin saukan Alƙur'anin nan su ne suka kashe annabawa? Kakanninsu ne suka kashe, amma sai aka ce ku. To me yasa kuke kashe annabawa? A domin a cikin attaura, in ku mumine da attaura, domin a cikin attaura an haramta kashe annabawa, kuma a cikinta an yi umarni da imani da Muhammad sallallahu alaihi wa alihi da Alƙur'ani. A cikin attaura an ce kar a kashe annabawa, a cikin attaura an ce a imani da Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. To yanzu ku mai kuka yi? Kun kashe annabawa, imani da attaura ne wannan? To kuma a cikin littafin an ce ku bi wannan manzon ya zo. To kuma yanzu mai kuka yi? Shi ma kun kafirce. Cikin tafsirin Ayashi daga Imam Sadiq alaihi salam ya ce innama nazara hadha fi qaumin min al-yahud kanu ala ahdi rasulillah sallallahu alaihi wa alihi. In ji Imam Sadiq yake cewa wannan aya ta sauka ne dangane da waɗansu mutane na Yahudu wanda suke zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wa da su ake magana. Falima taqtuluna, me yasa kuke kashewa? Taqtuluna aka ce kuke kashewa, ba kuka kashe ba.
Me yasa kuke kashe annabawa? Fi'ili mudari. Alhali mene? Walam yaqtulul anbiya bi aidihim, su wayannan mutane ba su kashe annabawa da hannuwansu ba. Wala kanu fi zamanihim, ba su ma kasance a zamanin wayancan kakannin nasu da kashe annabawa ba. Wa inna ma qatala awailuhum, kakanninsu ne suka kashe, alladhina kanu min qablihim, tun wanda suke kafin su. Faj'alahumullahu minhum. Amma yanzu a wannan zance sai Allah ya sa su tare da su wa'ancan, ya mai musu dabi kamar yana magana da kakannin su kai, amma sai ana cewa su suka yi. Wa adafa ilaihim fi'la awailihim, aka jingina musu ayyukan kakanninsu na farkon su, bima taba'uhum wa tawallawhum. Yawa, taba'iya da tauliya, bima taba'uhum wa tawallawhum, saboda sun bi su, sun shugabantar da su, sun yi wilayan su ta je gare su. Kaga kenan idan mutane suka yi aiki, suka ko mu ce suka yi aika aika, mutane suka yi aika aika, kai yanzu kana ganin su manya ne kuma shugabanninka ne, to kai ma ka yi aika aika. Kamar duk wanda yake ganin Yazidi shugabansa ne, amirinsa ne, ya kashe Husaini. Don da Yazid amirul mu'minina baya ahun nasu bi atin shar'iyya. Shi kenan zai mana iya ce masa ya qatil Husain, lima qataltum Husaina. Bai isa ya ce mana ana la aqtul Husaina, ba mai gidanka ne kashe ba kuma ka da shugabancinsa. Saboda kai ka kashe. Don ayyuka, saboda ka ainihin duk lokacin da kai ka nuna wilaya ga mutane, to lalle an tara ka a aikinsu lalle. Saboda ka lura da wane ina wilaya ka ta je. Kar gobe kiyama a ce ina Yahudawa, ka ce za ka zauna, sai mala'ika ya zo zungure ka ce kai bai Yahudi tashi man, ka ce ai kai ba Yahudi wace ga ba ayyukan ku iri ɗaya ne ai. Sai a ce ga wani bai Yahudi nan, ya ce a buga shi. Eh mana. To ka gani. To wannan yana a cikin muqaddima na Alqur'ani da muka yi a farkon tafsiri, mun kawo wani abu, wani babi musamman akan wannan, cewa ana magana da na yanzu da abin da na farko suka aikata kuma a ce su ne. Saboda mene? Duk lokacin da ka so mutane za a tashe ka da su. Duk wanda lokacin da ka so aikin mutane za a yi musharaka da su aikin. Man ahabba qauma hushira ma'ahu, wa man ahabba fi'ila qaumin ushrika fi fi'lihim. Wanda ya so mutane za a tashe shi tare da su, wanda ya so aikin mutane za a gwama shi a cikin aikin. Idan ka so aikin mutane, ka so su, kana tare da su. In kuma ka so aikin su, da tare kuka yi. Sawa'un mai kyau ne ko maras kyau. Saboda haka ka lura da su wane ne, ina ne biyayyanka ta je, domin tare kuke. To afwan. Dangane da wannan, wai za ƙila lahum aminu bima anzalallahu, wannan aya ta 91 a cikin tafsirin Imam al-Askari alaihi salam. Ya ce ainihin wai za ƙila li haula il yahud alladhina taqaddama dhikruhum, aka ce ma wa'annan yahudawan da aka ambace su, aminu bima anzalallahu ala Muhammadin min alqur'ani almustamili ala alhalal wal harami wal fara'id wal ahkam. Aka ce ku imani da abin da Allah ya saukar, yana nufi a ga Muhammad sallallahu alaihi wa alihi na alqur'ani, wanda ya hada da halal da haram da farillai da hukumce hukumce.
Qalu nu'minu bima unzila alaina wa huwa tawrat. Sai su mun je mun yarda da abin da aka saukar mana kawai shine wato at-taurat. Wa yakfuruna bima wara'ahu, yani bima siwahu la yu'minuna bi. Yana nufin duk abin da ba shi ba, in ba taura ba su yarda da wannan littafi ba. Hatta ma har yanzu Yahudu suna nan, ba su yarda da Linjilin Isa ba, ba su yarda da Alkur'anin Muhammadu ba. Akwai wani tsohon soja da muka haɗu da shi, aka yake ce man sun je aikin kiyaye zaman lafiya a Lebanon. To suka shiga boda ɗin Isra'ila. To ya ce ainihin sai suka labari mai tsawo da yadda suka ci abin da suka yi musu, da ya ce shi lokacin yana da Bible a hannunsa. Sai suka ƙwace Bible ɗin, sai suka yaga New Testament, sai suka cilla da shi cikin daji, suka yaga, suka wurga mashi Old Testament, suka ce shi me haɗa ka da Isa ɗin? Kai jinin ku ɗaya ne, gidan ku ɗaya ne, duk nan ƙarerayi ne kawai da disciple ɗin Jesus suka rubuta, suka wurga. Ya ce abin yi masa zafi. To ba iya shi kenan ba ma, ashe da suke magana da su ɗin nan, sun zuzzuba makamai a bayan motansu. Sai suka ce, a ina kuka samu wannan makaman? Ai sai aka kama su, wai suna kai ma 'yan Falasɗinu makamai. To shi da yake shi abin ya faru da shi, shi ya san mutanen sarai. To har aka kamo ɗaya daga cikinsu, wani mejo, suka yanke nan, suka ce aka dawo da shi Najeriya, suka ce wai ya yi hauka, kai ya ji zafin wannan abu. Da hankalinsu sosai suka ce mahaukaci ne, aka sa shi a gidan mahaukata sosai. Da ƙarshe aka kore shi daga soja, aka ce shi mahaukaci. To shi wannan shi wasu na tare da wani kaftin, shi kaftin ɗin ke ban labari. To su sun gaida yadda ya ce su har yanzu ba sun yarda da Linjila ba ne, kuma suna faɗan wa'yansu maganganu, kuma su yarda da Alƙur'ani ba, amma sun yarda da shi wancan nasu shi kenan. To ya ne masu wa la yu'minu, duk abin da ba shi a Taura ba ne ba su imani da shi. Wa huwa al-haqq, alhashi wannan abin da aka saukar bayan at-Taura din gaskiya ne. Allah da ya saukar da at-Taura ga Musa alaihi salam, shi ya saukar da Linjila ga Isa alaihi salam, shi ya saukar da Alƙur'ani ga Muhammad sallallahu alaihi wa. Saboda in kai mumini ne zaka yi imani da duka ne. In kai mumini ne ba ka ɗaukan wani balata ma ba zai yi ka addinin da Allah ke so da mansuhi ba, abinda lokacin sai ya riga ya wuce. والذي يقول هؤلاء اليهود إنه وراءه هو الحق لأنه هو الناسخ. Wannan abin da Yahudawan nan suke faɗi, suke cewa shi gaskiya ne, to ai shi wanda ya zo bayan shi ɗin, wallazi yaqul haula innahu wara'ahu, kai wara'ahu, wanda su Yahudawa suke ce ai ya zo baya, ba so ba ka ba su imani da shi ba. Yace to huwa al ai gaskiya ne, annahu nasi shine nasihi, shi ya shafi, shi ne mai shafewa. Wal mansuhu alladhi qadamahu Allahu azza wa jalla, shine kuma shafaffe, shine wanda Allah ya riga gabatar. Qala Allah ta'ala qul falima taqtuluna. Allah ta'ala sai ce to kai wannan abin ce musu, me yasa kuke kashe? Ai falima kuntum taqtuluna, yawa don me kuka kasance kuke kuna kashewa? Lima kana yaqtulu aslafahum, saboda kakanninsu sun kasance suna karkashewa, domin ba wai sun kashe sau ɗaya ba ne, sun riƙa karkashe annabawa ne. Duk lokacin da aka aiko annabi sai su kashe. Zamanin su aka annabawa da yawan gaske, an ce sukan kashe annabi 70 a rana ɗaya, su ci kasuwa kamar wani abu bai faru ba. To me yasa kuke kashe annabawan Allah in kuntum mu'minin bit tawrati? Ai laysat at-taurat al-amira bi qatl al-anbiya, ai al-taura ba mai umarni ne da kashe annabawa ba. Fa idza kuntum taqtuluna al-anbiya, in har kuna kashe annabawa, kun kasance kuna kashe annabawa, fa ma amantu bima anzalallahu alaikum min at-taurat, ashe ba ku imani da abin da Allah ya saukar muku na taura ba. La'anna fiha tahrim qatl al-anbiya, domin a cikin at-taura akwai haramta kashe annabawa. Kazalika idza lam tu'minu bi Muhammadin, Wa bima unzila alaihi, haka nan ma in ba ku imani da Muhammadu da abin da aka saukar masa ba, huwa alquran, shine alqur'ani. Wa fihi al-amru bil iman bi, a cikin sa kuma akwai, a cikin Ataura akwai al'umuni da imani da shi wannan annabi da alqur'ani nan. Fa antum ma amantum ba'du bit tawrat, in haka ne ba kuma imani da tauran ba. To wannan akwai wasu rawi da ɗan tsawo, amma dai duk akan fassaran wannan ne. To shikenan, bar mu karanta. Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce Allah ta'ala ya ba, ko mun karanta muku yadda ka yake idan da ke a ciki, zai ɗauka mana lokaci. Akhbar Allah ta'ala anna man la yu'minu bil qur'ani fama amana bit tawrati. Nan a cikin wannan magana Allah ya ba da labarin kenan cewa wanda duk bai imani da alqur'ani ba, to bai imani da taura ba. لأن الله تعالى أخذ عليهم الإيمان بما لا يقبل الإيمان بأحدهما إلا مع الإيمان بالآخر. Domin Allah ta'ala ya riga ya ɗauki alƙawarinsu duka biyu cewa baya karɓan imanin mutum da guda ɗaya in bai imani da ɗayan ba. Karɓanka da wannan da kafirce wanka da wannan yana nufin kafircewanka da duka. Babu ma'anar nu'minu bi ba'din wala kufru bi ba'd. Imaninka da wannan ya wajabta maka imani da wannan, imani da wannan ya wajabta imani da wancan, kafircewa da wannan ya rusa wancan, kafircewa da wannan ya rusa wannan, haka abin yake. Faka zalika farada Allahu al-iman bi wilayati Ali bin Abi Talib alayhi salam. Haka nan ma Allah ya wajabta imani da wilayan Ali bin Abi Talib, kama farada imana bi Muhammadin sallallahu alaihi, kamar yadda ya fardanta wannan hadisi ne daga manzo Allah. Haka kamar yadda ya fardanta imani da Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Faman qala amantu bi nubuwwati Muhammadin wa kafartu bi wilayati Ali bin Abi Talib fama amana bi nubuwwati Muhammadin. Wanda duk ya ce na yi imani da annabcin Muhammadu, na kafirce da wilayan Ali bin Abi Talib, to bai imani da nubuwan Muhammadu ba. Inna Allah ta'ala idza ba'atha al-khalaiqa yawm al-qiyamati nada munadi munadi rabbina nida'an li ta'rif al-khalaiq fi imanihim wa kufrihim. Allah ta'ala in ya tashi halittunsa ranar alkiyama, wani mai kira daga masu kiran Ubangijinmu, wani mai shela daga ɓangaren Allah ta'ala zai yi shela, zai kira domin a bayyana ma halitta, domin halitta ta san masu imanin su da kafiransu. Faƙal, sai shi mai kiran ya ce Allahu akbar, Allahu akbar. Wa munadin akhar yunadi ma'ashir al-khalaq sa'iduhu ala hadhihi al-maqala. Sai wani mai kira shi kuma ce to ya ku halittu, ku taimake shi akan wannan magana da yake ma. Ya ci wannan ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, to ku kuma ku taimaka masa akan wannan zance. Fa amma dahariya wal mu'attala fa yakhrusuna an dhalik wa la yantiqu alsinatuhum wa yaquluna wa yaquluha sa'irun nas min al khalaq. Dahariya wanda suke ce ma yuhlikuna illa dahar, har yanzu akwai dahariya. Dahariya su ne su wanda suke cewa duniya dama can akwai ta tun fil azal, kuma ba za ta gushe ba abadan sarmada. Duk abin da ya lalace nata, wani abu yana tsirowa ya maye gurbinsa. Wato su suna ganin wannan rayuwar da muke a ciki bai da asali kuma bai da ƙarshe. Ita duniya ba ta da asali ba kuma da tattara ƙarshe. Shi kuma mutum haka nan ne dama, a haife shi wata rana ya mutu, a haife shi wata rana ya mutu, hakan za a ta tafiya sarmada. In mutane suka cika yawa a duniya za su yi rigingimu su ɗan rarrage. In abinci ya kaɗan aka fara yunwa, wasu za su ɗan mamangara waɗansu sai abincin ya zama. In gonaki suka yi kaɗan, haka nan dai za a yi ta tafiya, a ta tafiya, a ta tafiya, a ta tafiya, a ta tafiya. Kaga su wayannan kowa ko shi yasa sukan tattara ne za su kafa daula su sanar akan mutane.
Zama su sun rayu rayuwar salladuwa da jin daɗi a badal abidin. Dahariya ne wa'annan, ko ba lura ba wai an yi su ne da can ba, har yanzu akwai dahariya. To dahariya da mu'attala, mu'attala kuma wanda suke cewa wannan komai bai da wani asali, bai da wani ƙarfi, haka nan kawai ne, ba su yarda da akwai Allah ba, ba zan cewa ba Allah ba tashin kiyama. Ko da dahariya masu abin da suke nufi kenan, ba Allah ba ran alkiyama. Mu'attala sun ɓata batun a ce akwai Allah akwai tashin kiyama, babu. To wa'annan in aka ce su sai su gumu da bakunansu, Allahu akbar, Allahu akbar, duk sauran mutane sai Allahu akbar, Allahu akbar. Su wanda ba su yarda da akwai Allah ba mai za su ce? Sai su gum, su ma za su ce Allahu akbar, sai su kasa cewa Allahu akbar. Su ba su yadda a nan da rayuwarsu duniya akwai Allah ba, saboda haka in aka ce Allahu akbar, Allahu akbar, ba su iya ansawa ba. To sai sauran mutane sai su ansa, wai qulu hasairun nas min al khalaiq. Sauran mutane duk sai su ce Allahu akbar, Allahu akbar. To kun ga yanzu an fitar da su wane wanda duk bai yarda da Allah ba, yanzu an fitar da shi. To yanzu wanda suka yarda da Allah sai akwai wani ƙari, sai wani sai sun mai yunadil munadi ashhadu Allah ilaha illallah. To sai mai wani mai da'awa ya ce Allah ashhadu an la ilaha illallah. Duk sauran halittu duk cikin sai su faɗa. Fa yaqulu al halaiku kulluhum dhalika illa man kana yushriku billahi min al majusi wan nasara wa abadat al awthan fa innahum yahrasuna wa yatamannawna bidhalika min sa'ir al khalaiq. To duk wanda ya shirki, in aka ce ashhadu an la ilaha, kun ga Allahu akbar kowa da kowa zai faɗa in banda wanda ya ce ba Allah. Ashhadu an la ilaha illallah ko mushriki ba zai iya ba. Sai kowa ya faɗa in banda wanda ya gwama Allah da bautan wani na majus da nasara da masu bautan gumaka, duk sai su bebance su kasa faɗan wannan. Sannan sai kun ga wannan yanzu an fitar da mushrikai wanda suka yarda da Allah ma suka bauta ma wani tare da shi. To thumma yaqulu al-munadi ashhadu anna muhammadar rasulullah. To sai mai kiran sallah mai to kuma fa yaqulu hal muslimuna ajma'un, duk musulmi su gaba ɗayan sai su faɗa. Wata akhrasu an hal yahudu wan nasara wa sa'iril mushrikin. To annan da yahudu da nasara da sauran mushrikai sai su kasa, su kuma a nan ba za su iya cewa Muhammadu rasulullah. Thumma yunadi munadin akhar an arsatil qiyama ala fasuquhum ila aljanna li shahadatihim li Muhammadin min nubuwa fa inna nidaa min qibalillahi ta to shikenan. Sai a ce sai wani mai shela ya ce to a faralin tashin kiyama ɗin nan sai ya ce wa'annan duk a raka su ya zuwa aljanna tunda sun yi shaida da Muhammad da annabci. Duk kaga duk musulmi za a raka su kawai sai a ce ai aljanna kawai duk musulmi 100% sai a ce a nufi aljanna kawai. To fa idan nida'u min qibalillahi ta'ala, sai a ji wani kira daga wajen Allah ta'ala. Qala sai ki ta'ala sai ce la bal, a ce a'a, waqifuhum innahum mas'ulun. To ku tsaye da su za a tambaye su, akwai wata tambaya an ki da ba don haka bara duk musulmi kawai sai a tafi kawai. Wata ƙulul mala'ikatu alladhina qalu suquhum ila aljanna li shahadatihim li Muhammadin bin nubuwa limadha yuqifuna ya rabbana. Sai mala'ikun da suka ce a kora su zuwa aljanna, ba zan ce a kora ba don kada ɗauka kora ne, rakawa za mu ce. Mala'ikun da suka ce a raka su zuwa aljanna su ce ya rabbi kuma menene kuma ya rage, duk sun yarda da annabi Muhammadu annabi ne, me ya rage kuma? Fa idan nida'u min qibalillahi ta'ala, sai ga kira daga wajen Allah, waqifuhum innahum mas'ulun, ku tsira su za a yi musu tambaya an wilayati Ali bin Abi Talib wa ali Muhammad. Ku dakata, za a Tambaye su dangane da wilayan Ali bin Abi Talib da iyalan Muhammadu. Allah ta'ala ce: ya ibadi wa ima'i inni amartuhum ma'a shahadati bi Muhammadin bi shahadatin ukhra. Yace ya bayina maza da mata, ku ya bayina ya ku yangina, ni na umurce su da yin shaida wa da ba ga shaida da Muhammad sallallahu alaihi wa, na umurce su kuma da wata shaida. Fa idza ja'u biha fa azzimu thawabahum wa akramuhu ma'awahum. In sun zo da wannan shaidan to ku girmama ladansu, ku girmama matsayinsu. Wa in lam ya'tu biha lam tanfa'uhum shahadatu li Muhammadin bin nubuwa wala li bir rububiyya. In ba su zo da wannan shaidan ba, to shaidan su ga annabci ga Muhammadu ba zai amfane su ba. Haka ma shaidan da suka yi man da ubangijiyantaka duk ba zai amfane su. Faman ja'a bima huwa biha, faman ja'a biha fa huwa min al-faizin. Wanda ya zo da wannan shaidan da zan ambata kenan, to shi yana cikin wanda suka yi rabauta, suka yi nasara kenan. Wa man lam yati biha fa huwa min al-haliki. Wanda bai zo da ita bai na cikin halakaku. Qala fa minhum man yaqulu, daga cikin mutane za su akwai masu cewa qad kuntu li Ali bin Abi Talib bil wala shahidan, wala qad kuntu li Ali bin Abi Talib bil walayati shahidan wa li ali Muhammadin muhibba, wa huwa fi dhalika kadhiban yadhunnu anna kadhibuhu yunji. Daga nan zaka ji wasu mutane ce ai ni na shaida ma Ali bin Abi Talib da wilaya, kuma na yi shaida ga Muhammadu da su da iyalan gidansa da su, na ina son iyalan gidan Annabi kuma ina biya ga Ali. Alhali ƙarya yake, yana tsammanin ƙaryan shi zai fishe shi. Wa yuqalu lahu, sai a ce masawfa nastashidu ala zalika aliya. Sai ce to shikenan, ai za mu zo da alin a nuna ka shi, in kana bin shi ai zai sani. Fa tashhad anta ya Abul Hasan, sai a ce to ya Abul Hasan zo kai shaida. Fa taqul ne ya ƙulu ne kila nan ya sa manta ne. Aljannatu li awliya'i shahidatun wan naru ala a'da'i shahida. Sai ce ai aljanna shaida ce ga waliyaina, kuma wuta kuma shaida ce ga makiyana. Faman kana minhum sadiqan kharajat ilayhi riyahul janna wa nasimaha fatamalathu wa awradathu ala lil janna wa ghurafiha wa halathu dar al muqamati min fadl rabbih la yamassuhu fiha nasabun wa la yamassuhu fiha lugub. Wanda duk ya zama mai gaskiya, iska kanshi kenan zai fito da nasimin, shi ma kanshi ne inda yake bugowa daga na aljanna, zai kanshin aljanna zai bugo ya ɗauke shi ya kai shi ya zuwa tsororuwan aljanna, gidan zama daga wajen ubangijinsu, wanda gajiya da wahala ba zai shafe su ba. Wa man kana minhum kadhiban ja'athu sumumun nari wa hamimuha wa dhulluha alladhi huwa thalathu shi'ab la dhalilin wa la yughni min lahab fatamiluhu fatarfa'uhu ila al-hawa'i wa tarduhu fi nar jahannam. Wanda kuma ya zama makaryaci, to ainihin hamami da huci na wuta da ainihin hayakinta da duhunta zai zo ya kwashe shi ya zuwa ya ɗaga shi zuwa sama ya nufi da shi wuta. Sun maƙalar Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, falidhalika anta qasimul jannati wan nar taqulu laha hadha li wa hadha laki. Yace ma ya dubi Ali ya ce haka nan kai Ali kai ne mai raba wuta da aljanna, zaka ce wannan nawa ne wannan kuma naki ne. Nawa sai a kai shi aljanna, nata kuma na wuta sai ya ce ke kuma kwashi kayanki. To kaga masu shaida da Muhammadu Rasulullah, in aka ce a raka su aljanna sai a ce qifuhum innahum mas'ulun an walayat Ali. To anan ne kuma za a tantance wasu kuma za su aljanna za ta kwashe su, wasu kuma Wuta za ta kwashe. Haka nan ma shigin fasar da muka yi na baya na bisa mashtaru bihi anfusahum nan, ya shi ya kawo shi irin wannan fasarar daga Abi Ja'far alayhi salam akan batun qalu nu'minu bima unzila alaina wa yakfuruna bima wara'ahu wa huwa al-haqqu musaddiqan lima ma'ahum, duk sai jingina shi zuwa Amirul Mu'minin. Wasu Yahudin wannan al'umma sun yarda da, sun ce hasbuna kitabullah, wani abin da annabi zai faɗa kun ba su yarda ba, hasbuna kitabullah wa yakfuruna bima wara'a. Annabi ya zai faɗi magana a ce a ko wannan kan ba za ka ba. Idan Allah ya saukar da Alƙur'ani, ka yarda da Alƙur'ani, sai annabi ya ce maka kuma kaza, to sai ka ce banda wannan, Alƙur'ani ya ishe ka. Ka yarda da annabi? To kaga ba mamaki muka ce wa yakfuruna bima wara'ahu ɗin nan ya koma ainihin ga so akwai masu cewa shi hasbuna kitabullah, su ma yahudin wannan al'umma ba yahudin wancan na Bani Isra'ila. Yahudin Bani Isra'ila sun ce a Taura kawai, yahudin wannan al'umman sun ce Alƙur'ani ba hadisi, hadisin ma sai wanda muke so, banda wancan annabi ne ya faɗa ma banda shi. To kaga shigen irin wannan da daga Abi Abdullah a tafsirin Ayashi har wala yau ya ce qala Allah fi kitabihi yahki qaulul yahud inna Allah ahida ilaina alla nu'mina li rasulin hatta ya'tina bi qurbanin al-aya. Su Yahudawa suka ce ai Allah ya musu alƙawari kar su yarda da wani imani, kar su imani da wani manzo sai ya zo musu da qurbani wuta tana ci. Wato su ya zo ya gabatar da qurbani wuta ta zo daga sama ta ƙona. Sai Allah ta'ala ya ce falima taqtuluna anbiya Allah min qabl in kuntum mu'minin. Yana nan tafi. Me yasa to kuke kashe annabawan Allah da in ku mu'mine ne? Wato sun zo suna ce wannan manzon ne, to ka zo mana da qurbani tukunna wuta ta ci. Duk an riga mana alƙawarin kar mai da wani annabi sai ya zo da qurbani wuta ta ci. To sai me yasa kuke kashe annabawan Allah yanda gaske? Annaba sun zo da qurbani wuta ta ci amma sun kashe su. Wannan yana cikin, har yanzu yana cikin Bible na yanzu wanda ke hannunsu. Akwai annabin Allah Elias alaihi salam, wanda lokacin sun kuma suna bautan wani gunki Ba'al. Ya tattara, wai har yana da annabawa shi Ba'al din, annabawan Ba'al. Ya tattara su ya ce to shikenan yanzu a ya musu bayani, suka ce lallai Ba'al ne Ubangiji. Sai ce to yanzu a yi ƙurbani, ku kira Ba'al ne kuma in kira Allah, mu ga wanne ne wuta za ta zo ta ci. To suka gabatar da ƙurbanin su, yanke-yanke za a yi a sa mashi, a yi wani ɗan dandamali a ɗora a kan itatuwa, sannan a yi addu'a, sai wuta ta zo daga sama ana gani sai ta ƙona, ta karɓa ke, ma'ana Allah ya karɓa ke. Suka gabatar da ƙurbanu, suka yanke yanken, suka ɗora a dandamali ɗin akan, suka shiga addu'a suna kiran Ba'al. Suka yi ta tayi, suka yi ta tayi, sam ba abin da ya faru. Har sai Annabi Ilyas yana musu ya masu iri, ya ce to ku yi da ƙarfi wani kila yana bacci ne Ubangiji na ku, kila yana bacci ne, kila in kuka yi da ƙarfi zai farka. Suna Ba'al karka ba mu kunya mana, har suna buga kansu a dutse, jini na fita, su buga goshi jini ya fito, su gongoga, karka za ka kunyata mu, za ka kunyata mu ba amsi addu'an mu ne. Sai har tun hantsi har rana ta yi, ce to kila bai farka ba ne, ku yi da ƙarfi. Suka yi titi, suka can har wajen la'asar. Ce to yanzu Ba'al ɗin naku bai karɓi ƙurbanin ba, mai ya rage yanzu? Ko ni in yi ƙurbanin ne? Sai gaba suka ce to yayi ƙurbanin sa, Yana ɗaga hannu yana roƙon Allah, kawai sai ga wuta ta zo. Sai ya ce musu, wane ne Ubangiji, Allah ta'ala ko Ba'al? Suka ce Ba'al. To shi kenan aka yanke musu hukunci, aka karkashe su duk gabaɗinsu. To ai akwai wata sarauniya wadda ta yi imani sosai da Ba'al, ta ce dole sai Ilyas ya mutu. Aka bi shi ruwa ya jallo ana nema a kashe. To shine Allah ya ɗaukaka shi zuwa sama. To kun ga wato kasantuwan annabi ya zo da ƙurbani, wuta ta ci, bayanan nufin za su imani da shi ba, tunda sun shayi a baya ya gabatar da ƙurbanin kuma su ma su kashe shi. Na annabi Ilyas Allah ya kiyaye ba su kashe shi ba, ya ɗaukaka shi zuwa sama kamar yadda ya ɗaukaka Isa zuwa sama, da Idris shi ma an ɗaukaka shi zuwa sama. Duk ma su sauko tare da Imam Mahdi ajalallahu farajahu, duk za su dawo. To sai ce nan ya ce wa inna ma anzala hadha fi qaumi yahud. Wannan aya ta sauka ne, unzila hadha fi qaumi yahud, an saukar da wannan aya ne dangane da mutanen yahud. Wa kanu ala ahdi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi, sun kasance a lokacin manzo Allah, a lokacin Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, lam yaqtulu anbiya Allah bi aidihim. Wannan magana da muka karanta ba a zamanin annabi ba su kashe annabawa da hannuwansu ba, wala kanu fi zamanin, ba su a zamanin su ba, amma kakannin su ne suka kashe, sai aka ce musu su suka yi. Yanzu duk wanda suka nuna walayansu ga wa'ancan kakannin nasu da abin da suka yi, suna tare da su. To insha Allah lokaci ya ɗan yi nisa. Za mu iya shiga na karatu na gaba ko mu aje karatun don gaba ne. Walaƙar ja'akum Musa bil bayyinati thumma takhastumul ijla min ba'dihi wa antum zalimun. To shikenan, karatun ne dai kowanne aka buɗe sabon babi ne don shi insha Allah ma za mu yi kamar yadda muka yi wancan, muka karanta wata aya muka ce a biyo mu bashin shari'a. To wala qad ja'akum Musa bil bayyinati, tun din ci gaban magana ne. Falima taqtuluna anbiya Allah min qabl in kuntum mu'minin. Me yasa kuke kashe annaban Allah kafin nan in ku mu'mini ne? Wala qad ja'akum Musa bil bayyinati, ai Musa ya zo muku da hujjoji wanda ya nuna zahiran daga wajen Allah ne. Ko to me kuka yi? Thumma takhastum al-ijla min ba'di, sannan kuka riki maraki bayan shi. Shi ba bayan Musa ya rasu ba, Musa ya je miƙatin ubangijinsa ne kwana 40. A lokacin sai ya dawo ya samu suna bautan maraki. To shi ma wannan imani da Musa ne? Wa antum zalimun, kuna masu zaluntan kanku. To ya aka yi wannan? Shi kuma wannan ya gabata ai batun bautan maraki ko? To yanzu shi ma wannan imani ne? Ba suna cewa sun yarda da Musa da Attaura ba? To lokacin da Musa alaihi salam ya tafi miƙatin ubangijinsa kwana 40, sai gashi sun dawo suna bautan maraƙi. To shi kuma wannan bautan maraƙin shi ma imani ne? Tambaya, shi ma imani ne? Kaga kenan wanda su da mutanen lokacin annabi ake magana, Yahuda lokacin annabi, sai aka ce sai kuka riƙi maraƙi saboda mene? Wilaya da taba'iyya ga wa'ancan mutanen da suka riƙi maraƙin ya maishe su masu wa'annan sun riƙa. To shi riƙon maraƙin da kuka yi kuna masu zaluntan kawo kanku, shi ma imani ne? Wa idh akhadna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tura khudhu ma atainakum biquwwatin wasma'u. Ku kuma tuna da yayin da muka ɗauki alƙawarin ku. Kun ga ana magana da Yahudawan Madina ne, amma kuma ana haɗa su da wanda abin da kakannin su kai. Muka ɗauki alƙawarin kuma muka ɗauga dutse birbishin ku. Aka tun a dama suna yi a kusa da wani tsauni ne babba, don wuri ne mai yawan duwatsu. To a inuwan dutsen ma suke.
Bayan da suka ɗauki alƙawarin, sai Allah ya tumɓuko dutsen ya tashi sama, ya tsaya, ya dawo kansu kamar girgije, yawo ƙasa ƙasa. Duk suka firgita, suka ga zai faɗo musu ne, kowa ya sunkuya kai. Aka ce shi yasa ma da ka san mutum da yake tunanin dutse zai faɗo masa, in ya ƙofa goshi ƙasa, kana tsammanin ya ƙofa goshin zai yana ɗan haka ɗan bulutso da ido. Za haka ma kullum sujadan su da gefen gefen goshi suke yi. Sai ya ƙofa goshi, amma kuma yana kallon in ce ko dutsen ba faɗuwa yake ba. Sannan aka suka kowa kowa ne haka. Aka ce kun ɗauki alƙawari? Mun ɗauka, mun ɗauka, mun ɗauka. Ba za ku saba ba? Za mu saba ba. Zan aiko manzona na ƙarshe, za ku imani da shi? Za mu imani da shi. Za ku bi shi? Za mu bi shi. Ba za ku ɓoye gaskiya ba? Za mu ɓoye ba. Ka san lokacin tun daga dutse a sama, aiko mene? Duk haka nan duk suka ɗauki alƙawuran kaga gab. Aka ce to ku zo ma atainakum bi quwwatin wasma'u, ku ɗauki abin da muka ba ku na wani ku saurara. To sai suka ya da suka ga dutse ya koma inda ya fito ya tsaya, aka numfasa, ai mun ɗauka an naƙi shi mu an gama, mun fa ɗauki alha mun ɗauka ai yanzu, amma ba za mu bi ba. Ƙalu sami'ina wa asaina, suka ce mun ji amma mun saba, ba mun ji mun bi ba. An ƙyabi ɗin. Wa ushirbu fi qulubihim ijla bi kubrihim, aka shayar da zukatansu da maraƙi saboda kafircinsu. An shayar da zukatansu da maraƙi, da sannan za mu ga fassarar shayar da zukata maraƙi ɗin nan. Akwai fassarar da ake cewa ushirba fi qalbihi idan ransa yana son abu. Da yawan masu fassara fassarar da suka bashi ke. Amma akwai hakikatan ma shi maraƙin nan an mutsutsuka shi, an narka shi, an zuba shi a ruwa. Kowa ya ce, aka ce waye bauta ma maraƙi don a hukunta shi? Sun san hukuncin kuma wanda ya za a fille masa waya ne. Ka ce wasu ne suka bauta. Wane bauta? Kai ne? A ba na cikin su. Kowa ne ce duk ba shi. To su wane ne? Kowa ne? Ina wanda suka bauta? Kowa ya shiru. Wasu ne sun bauta maraƙi ko wasu bauta ba? Suka ce wasu sun bauta. To su wane ne? Su keɓe waje guda. Kowa ya shiru. Sai Allah ta'ala ya ce ma Musa alaihi salam, shi wannan maraƙin narka shi ka zuba a ruwa. Sai hakan launin har kannahu thumma lanan sawfanahu fil yammi nasba. To shikenan aka wurga a ruwa, ruwan ya cakuɗa da maraƙin. Sai aka ce to su sha ruwan. Suka sha, duk wanda ya sha, wanda ya bauta ma maraƙi, sai leɓensa ya zama baƙi ƙirin. Sai ga shi duk wanda suka bauta maraƙi ga sun fita daban, kowa leɓe yayin iri. To shi kenan sai aka tattara su, su aka zartar musu da hukuncin Allah. To shi ne amma an shayar da zukatansu maraƙi, an soyatar musu ne. Shi bai hudi har yanzu yana son maraƙi. Idan da bai hudi yana zaune ɗan maraƙi zai wuce, sai ya so ya sujada, sai kaga kamar zai ɗan yi sujada, amma sai dai ya daure kafin ya kasa ya bari, zai je yana so. Kamar yadda wannan al'umma ita ma shayar mata da maraƙinta, ita wannan al'umma ita ma tana son maraƙinta. Da Samiri ne da ya zo da maraƙi. Wannan al'umma akwai son Samiri da maraƙi. To su ma an shayar da zukatansu da Samiri da maraƙinsa. Duk yadda za ka yi mutane al'umma nan suna nan da maraƙin. Yanzu nan kaga mutum ya fashe da kuka, maraƙin ne za a yi baka, la ilaha illallah. Na da kai an taɓa mashi maraƙinsa. Ko ana cewa an kashe gimbiya, kuna cewa an zagi sarkin zagi. An kashe gimbiya. An ce aka sai wani fashe, la ilaha illallah, yanzu sarkin zagi kake zagi? Ya za ce sarkin zagi ne ya kashe gimbiya? Wai ka zagi sarkin zagi. Eh, a sarkin dogare ma bai ƙyale shi, la ilaha illallah. To ka gani.
To shi kenan, wa ushribu fi qulubihim ijla bi kufrihim, an soyatar musu da soyatarwa. To shikenan, ba laifi da soyatarwa, an shayar da zukatansu da son maraki saboda kafircinsu. Qul bi'sa ma ya'murukum bihi imanukum in kuntum mu'minin. In wannan imani ne, to turma abin da imanin ku ke ga muku ne. Wannan wani irin imani ne? Shine imanin da abin da mutane suke so a ba su da irin imanin nan ke sai abin da ransu ya ga dama su saba ma Allah, amma kuma su mu'mine ne, haka suke so. An ce sai abin da Allah ya ce, a ce musu mumine amma su saba ma Allah. Yawwa, to insha Allah a biyo mu bashin sharhin wannan. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir. Allah ka gane da mu abin da muke karantawa, ka shirye da mu da shiryen da ke ciki, ka ba mu ikon aikata. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.